الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau Laraba, 12 ko 11 ne? 12 ga watan Jumada al'akhir, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shekara 1441. Insha Allah ta'ala za mu ci gaba da karatu kamar yadda aka saba karatu a wannan masallaci na wannan jami'a ta jihar Gombe. A irin wannan rana muna karatu cikin littafin Khuluqul Mu'min na Sheikh Dr. Mustapha Murad hafizahullah, wadda muna karatu cikin bayanai waɗanda suka shafi kyawawan ɗabi'u, kamar yadda aka yi wa littafin da take da irin wannan suna. Ina ga mun tsaya ne a shafi na 30 na 26. Mun tsaya kan gaban karatu da zai tashi faiza nahnu nahaina kafirata shirk ko kabirata shirk. Sannan za mu tashi insha Allah. Kafin nan an turo wata tambaya. Mai tambaya ce: assalamu alaikum wa rahmatullah. Malam, me hukuncin mace ko namiji da zai rinka taɓa al'aurarsa har sai a mani ya fita kamar yadda ya rubuta? Wannan abu ne haramun ne a gurin mafi yawan malamai. Don haka bai kamata mutum ya zama haka ba. Wannan shine ake ce masa istimna. Yawanci a wadda ba su yi aure ba suke samun kansu a irin wannan, kuma suna da buƙata zuwa ga aure. Wasu su sun ce za su yi digiri tukunna kafin su yi aure, saboda haka suke ta abin nan. Wallahu a'lam. Yace fa idza nahnu nahaina kabirata shirk wa kaba'iri tarki sala. Yace idan muka aje wato zunubin shirka a gefe, ma'ana muka ware zunubin shirka a gefe, wa kaba'iri tarki sala, muka waro a zunubin barin sallah da gangan, wa man'i zakka, muka waro zunubin barin zakka, wato hana zakka da gangan, wal iftari fi nahari Ramadan, muka waro zunubin mutum kawai ya karya azumi da gangan a tsakiyar Ramadan da rana ya ci abinci, wa tarkil hajji ma'al qudra, da zunubin mutum ya bar hajji, ma'ana bai yi aikin hajji ba kuma yana da ikon yi, yana da komai kuma bai je yayi ba, wal amni min makrillah, da zunubin mutum yana sabo hankalinsa kwance. Wannan shine amnu min makrillah. Mutum yana sabo amma ransa hankalinsa baya tashi ya ji cewa kaman sama za ta rikito a kansa, a kawai sai ya zunubi hankalinsa kwance ko kaɗan baya tuna komai. Shine al'amnu min makrillah. Allah ya kiyaye. Wal ya'su min rauhillah. Yace idan muka cire zunubin cire tsammani daga rahamar Allah, wani idan yayi yanayi ya kai yanayi sai ka kawai shi gaba ɗaya ma shi baya ganin zai rabu da talauci, baya ganin ma zai rabu da talauci. Don haka sai mai da kansa kawai kaskantacce, wanda ya je gun wancan ya ce an masa aihuwa, ya je gun wancan ya ce an masa suna, ya je gun wancan ya ce an masa aure, ya je gun wancan, kawai ya zama kaskantacce, ya ɗauka ba zai taɓa yin kuɗi ba, sai su wane da wane da wane su ne masu kuɗin gari ko masu kuɗin ƙasa. To kaskantacce ya cire tsammani daga rahamar Allah. Ko kuma wani idan ya ɗan yi buga-buga ya gama makaranta yana neman aiki bai samu aiki ba, sai ga gaba ɗaya ya dawo ya jirkice.
Wani yana da ƙaramin ƙwaƙwalwa da tunani da raunin imani, daga ɗan jaraba kaɗan shi kenan kawai sai birkice gaba ɗaya. A'a, wane ba a gane kansa ba, a'a, wane kullum ba shi da lafiya, wai don bai samu aiki ba, ko kuma wani abu na a'a. Aliya asumin rauhillah. Kullum mutum abun da baka samu ba bai zo ba ne kawai, ba naka a gurin. In kaga an yi abu baka same shi ba, ba naka a gurin. In naka ya zo zaka same shi komin girmansa. To kar mutum ya zama mai cire tsammani daga rahmar Allah. To wannan ma zunubi ne, cire tsammani daga rahmar Allah wannan zunubi ne. Yace to wannan zunubin shi ma in aka ciro shi, waɗannan abubuwan da ya lissafa na zunubai, ya ce duka idan aka waro su aka taro su a gefe, inda aka cire waɗannan, ya ce wajadna annal kaba'ira almutabaqqiya tata'allaqu bil akhlaqi sayyi'a. Ce to zaka ga duk sauran zunubai in banda waɗannan da ya ambata a bayaninsa, to duk sauran zunuban zaka same su yawanci sun rataye ne da munanan ɗabi'u. Fasikanci, mutum ya je ya yi shashanci ko ya sha giya ko ya yi sata ya ɗau abun wani, duk wannan mummunan ɗabi'a yake kawo shi. Ɗabi'ar kwaɗayi, ɗabi'ar handama, ɗabi'ar rashin kunya, ɗabi'ar rashin mutunci, ɗabi'ar rashin kula da darajar a zurriya, duk shi yake kawo mutum ya yi irin wa'incan zunubai na a fasikanci, a ɗaukan abun wani ko ha'inci ko sauransu. Wa takmunu fiha, wato duk yawanci sauran zunubai zaka same su suna tabbatuwa ne lokacin da aka ce an samu mummunan ɗabi'a. Wa tazharu min khilaliha, sauran ɗabi'u, sauran miyagun zunubai sukan bayyana ne ta hanyar munanan ɗabi'u. Wane yana da mummunan ɗabi'a na haɗama, sai kai shi ga ɗaukan abun wani da sauransu. Wa nata'ammal al-hudud allati Aqaba biha al-islam, ya ce da mu lura da irin uqubobi, wato irin wato uquba da Allah subhanahu wata'ala ya tanada a shari'ar musulunci, wadda Allah ya ce in wane yayi kaza a yi masa uquba kala kaza. Yace idan aka lura da irin wannan nau'o'in uqubobin waɗanda musulunci ya tanada a yake uqubantar da almuqassirina, waɗanda suka yi saba, suka gaza abin dokar Allah, suka yi abun da ba daidai ba, ihsasan bi gairihim, don a nusar da waɗanda ba su yi zunubin ba kasu yi. Duk irin wa'annan uqubobin idan aka lura, wa ta'diban lahum, da kuma ladabtarwa ga waɗanda suka yi uquba din, a fanulqiyaha muhtamma bil alaqa ma'al akharin. To za mu same su cewa yawancinsu suna da kyakkyawan alaƙa ne ko kuma ba da himma ta ɓangaren alaƙa da wayansu. Duk yawanci zunuban da ake da abunan laifuffukan da in mutum ya yi, akwai abun da shari'ar musulunci ta tanada don yi masa uquba, don a nusar da waɗanda suke ba shi ba, ma'ana ya zama darasi gare su, da kuma ladabtarwa ga wanda shi ya yi zunubi ɗin ko ya yi laifin. To za ka samu waɗannan laifuffukan yawancinsu suna da matuƙar alaƙa da wasu jama'a ne, ma'ana a social life ne, abu ne mutane idan suka zama rayuwarsu socially shine ke da alaƙa da abunan samar da zunubai, abunan samar da uquba ga laifuffukan da za su yi. Misali sata, za ga alaƙan wane da wane ke kawo, wane ne ya saci kayan wane. Fasikanci, wane ne ya taɓa ko matar da ba tasa ko ‘yar wane ko ƙanin wane ko ƙanwar wance ko yar wane ko makamantan haka. Haka idan ka samu ha'inci, za ka samu wani ne ya ha'inci wane. In ka samu yaudara, wani ne ya yaudari wane. Duk abun da zai zama Allah subhanahu wataala ya tanadi wato uquba, yawanci yana faruwa ne akan laifuffukan da wane idan yayi alaka da wane wajen mu'amalar rayuwa. Anan ake samun irin waɗannan abubuwa da sun faru, ake uqubantar da wasu saboda ya zama darasi ga waɗanda ba su yi laifin ba kasu. Wa innaka La ta'jab inda ma tuqali masadir al-islam fatudrik annahu yu'linu anna du'a al-mazlum al-fajir aw al-kafir ala zalimihi mustajab. Ita don haka zaka yi mamaki lokacin da kake duba dukkan littattafan musulunci, zaka ga a cikin littattafan musulunci suna bayyanawa ko ayoyin Qur'ani ko hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam ko bayanai da na malamai ko magabata. Yace zaka ga cewa suna bayyana cewa anna du'a al-mazlum, addu'ar wanda aka zalunta, alfajir mai laifi, komin laifinsa tsakaninsa da Allah, awil kafir ko ma kafiri wanda bai imani da Allah ba, to inda aka zalunce shi, addu'arsa ala zalimihi akan wanda ya zalunce shi mustajab, Allah yana karɓa. Ma'ana in mutum ya zalunci wanda ba musulmi ba, wancan wanda ba musulmi ba ya ce Allah ya isa, wallahi Allah sai ya bi kadunsa. Kaga dai ba musulmi ba ne, to amma sai Allah ya bi kadunsa. Haka nan wani mai laifuffuka a gan shi kawai mai yana shaye-shaye, yana wasu abubuwa wanda ba kyau, da ka gan shi kamar ba mutum ba, amma sai wani ya je ya zalunce shi, sai ya ce Allah zai saka mu, to wallahi sai Allah ya bi kadunsa. Yasa abu ne ya ce to wannan yake nuna ashe dukkan abun da aka fi buƙata shine kyakkyawar mu'amala. In akwai kyakkyawar mu'amala ba za ka zalunce shi ba. In akwai kyakkyawan abu na mutum wanda yake da ɗabi'u masu kyau, ba zai zalunci wanda ba musulmi ba, ba zai zalunci wanda yake musulmi ba, ba zai zalunci wanda ko yaro ba ko babba ko mace, ko a ina Allah ya haramta zalunci, mai kyakkyawan ɗabi'a ba zai yi ba. Shine ya cewa ya qulu salawatullahi alaihi wa salamuhu, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa da'watul mazlumi mustajaba, da'watul mazlumi mustajaba, addu'ar wanda aka zalunta karɓaɓɓiya ce. Wa in kana fajiran fa fujuruhu ala nafsi, ko da kuwa ya kasance fajiri ne ba mutumin kirki ba, to rashin kirkin nasa akan kansa, amma wanda ya zalunce shi shi kuma ya kai ƙara. Haka duk da fajircinsa tsakaninsa da Allah, in dai mutum ya zalunce shi, to Allah na bin kadunsa. Al-khasisa الثامنة الرقى والتقدم, ko arruqi ko arraq wa taqaddum, wato ci gaba da kuma ɗaukaka. Wato zai bayani a daga cikin miza ta, wato daga cikin abun da ɗabi'u kyawawa suka keɓanta da su, abu na takwas akwai ci gaba da kuma ɗaukaka. Yace fa baqa'ul umam, wanzuwar al'umomi, wa khuludul hadarat, da kuma dawwamar ci gaba, wato samun ci gaba, a ita samun taƙaddum ga al'umomi, mabniyun alal akhlaqil fadila, yakan ginu ne akan ko ya ginu ne akan ɗabi'u masu daraja. Ko mutum ne in ya zama mai kyakkyawan ɗabi'a, ɗabi'u masu daraja, yakan samu ci gaba da wuri da ɗaukaka da wuri. Wal akhdhu bil fada'il az-zakiyya, akan samu al'ummomi su zama sun samu ci gaba da wuri. Daga cikin abin da yake kawo haka akwai al-akhdhu bil fada'il az-zakiyya, wato riko da Mafificin ɗabi'a, wato tacacciya, tsarkakakkiyar ɗabi'a. Wa zawalul umam, ya ce abin da ke kawo gushewar al'ummomi kuma, wa fana'ul hadarat, da kuma cima baya, samu tattalin arziki ya karye, abu kaza duk ya samu matsala, kaga al'umma sai baya take ci kullum. Abin da yake kawo shi raji'un ila fasadil akhlaq, yakan faru ne zuwa ga lokacin da ɗabi'un jama'ar wannan al'umma ɗin ya ɓaci. Wa kharabu dama'ir, lokacin da ya zamanto a mutane wato zukatansu suka zama sun rushe, babu kyakkyawan zuciya. In babu kyakkyawan zukata, sannan babu kyawawan ɗabi'u, to kawai sai ci ma baya wannan al'umma za ta yi. Wa ghiyabul adabil fadila, haka nan lokacin da aka rasa laduba na falala, mafifitan laduba, to dole a samu matsala. Shi yasa ya ce yaqulu sadiqul masduq alaihi salam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa la qaddasa Allahu ummatan la ya'khudhu da'ifuha haqqahu min shadidiha wa la yatamatta'u. Ce Allah subhanahu wata'ala ba zai ɗaga darajan ko tsarkake al'ummar da mai raunin cikinta baya iya samun haƙƙinsa daga mai ƙarfin cikinta ba. Inda aka wayi gari duk wani mai rauni ba zai iya samun haƙƙi ba, duk inda za ka yi sai kana da wani, ko me za ka samu naka ne, kana da kaza, ka mallaki kaza, amma in baka da wani tsayayye ba za ka samu ba, to wani al'umman da ba za ta ci gaba. Amma aka ce kawai in dai ka cancanci kaza, to haƙƙinka kawai za a baka shi, baka buƙatan wani ya tsaya ko wani ya je ko wani abu. Lokacin da muka je Saudiya, akwai ana ba da scholarship, abu ne allowance, duk wata ake ba duk ɗalibin da aka ɗauko shi daga ƙasarsu, kuɗin da zai sayi sabulu, zai sayi littafi, zai sayi duk abin da yake buƙata, har abinci, don shi yake sayan abincin da zai rinka ci safe da rana da daddare. To idan mutum ya zo ran da ya shigo jami'a, ya aka gama masa registration komai, dama kafin ka zo sunayenku suna can, an gama komai, kana zuwa ka zaɓi fakaltin da kake da a tura ka. To daga lokacin da aka shigar da wannan suna, ake tura sunayen gurin da ake ba da wannan allowance ɗin. To sai zama lokacin da muka je an tafi hutu, Ramadan ya zo ƙarshe, mun isa 23 ga watan Ramadan a wancan shekara, wasu ma 24, wasu kuma sun isa tun farko. Don haka an riga an tafi hutu, ma'aikata duka an ba su hutu, ba a aiki a jami'a, sai kawai waɗanda suka karɓe mu, akwai waɗanda su koyaushe suna nan, shikenan. Da suka karɓe mu sai shikenan. Bayan shekara guda, mana bayan har an gama, an zo, mun zo hutu, mun koma, kowa yana fakaltin da ya zaɓa yana yi da department da yake. Sai can sai ga sunayenmu. Mun zo a 23 ga watan Ramadan, wasu sun zo 24 ga watan Ramadan, wasu sun zo 18, abunan turan goma sha ko ajin 18 ko 15 a suka rufe guri makaranta. To duk waɗannan kwanakin, wani kwana 8, wani kwana 5, wani kwana 10, wani kwana 11, wani kwana 9, kafin watan ya ƙare ka iso kwana 9, wani kafin watan ya ƙare kwana 4, wani kafin watan ya ƙare kwana 8. Bayan shekara guda aka manna kowane notice board na bakin kowace faculty cewa ana neman sunayen waɗannan, su je ana neman su. Sai ka je ka samu an rubuta maka adadin, sun lissafa naira nawa, abin riyal nawa ne daga ran da ka shigo kwana, kowane kwana riyal nawa ne, wannan kwana 5 an haɗa masa 'Yan riyalan da suka zama na kwana 5, wancan kwana 9 an haɗa masa, wancan kwana 8, bayan shekara guda ba don kar haƙƙin mu ya tozarta. Mu ba mu sana ne ba, kowa ya bi maka ba, ba wani ne ya je ya ce a samu maka, kawai aka rubuta wannan a notice board. Kawai kenan sai dai ka je ka karɓa, shikenan. To kaga ba wani bukatan wani ya tsaya maka, wani ya je maka, wani ya yi, kawai shikenan. Haƙƙinka ne, shikenan a nemo ka baka don a zauna lafiya. Daga ran da aka baka haƙƙinka, kai kuma kai suka danne haƙƙin wani ba. Doka ta ce a baka haƙƙinka, ba kama san da shi ba, amma an baka. To kai kuma baka isa ka zo ka ce a taɓa wani haƙƙinsa ba. Saboda kawai system ɗin haka yake kawai. Duk mai haƙƙi kawai a bashi, shikenan. Amma duk lokacin da aka ce al'umma ta wayi gari mai rauni ba zai samu haƙƙinsa ba, mai ƙarfi kuma zai iya ninka nasa haƙƙin da na ƙasa da shi, to al'umma ta lalace. Ba za a ci gaba ba. Ba za a ci gaba ba. Za dole a samu matsala. Shi yasa za ga al'ummomi ana cikin damuwa, ana cikin matsala. Yanzu kamar misali, irin wannan ƙasar tamu da muke rayuwa, Allah ya ba mu arziki ta inda baka tsammani. Komai na arziki akwai shi. Amma idan ka duba zukatanmu, shi yasa tun a baya ya faɗi, idan aka samu zukata ba su yi kyau ba, yanzu misali zukatanmu a nan kawai a cikin, ba ga mu cikin masallaci ba, wanda da zaka fi kyautata masa zaton zuciyarsa tana da kyau, wanda yake zaune a masallaci. To a zo nan a raba wani abu ka ga mamaki. Ko a ce masu rabawan iya wanda suka fito a masallaci su raba, kowa mai haƙƙi ya samu, za ka ga mamaki. Al'ummar da aka wayi gari goro a gurin ɗaurin aure sai mutum ya ɓoye wani minti gaba ɗaya, leda minti nawa ne? Ko naira 200 ne? Eh? To gaba ɗaya 120. To za ka iya ganin miloniyan mutum ya ɓoye ɗaya a saboda wannan yanzu goro da mintin wannan na rabawa ne, ba na abu na ba ne. Don haka sai manta cewa shi miloniya ne kawai saboda ɗabi'ar da yadda muke kawai shi kenan sai ya ɗauka kawai sai ya ɓoye. Za ka iya ganin multimiloniyan mutum in ka zo cin abinci kawai ya yi ƙoƙari ya danne nama. Saboda me? Saboda gaba ɗaya wace irin al'umma ce, za ka yi mamaki yadda muke. Za ka yi mamaki yadda muke. Ya za a yi kuna cin abinci ku uku, ko ku huɗu, ko ku biyar, ka ci nama sau biyu, wani bai ci ɗaya ba? Wace irin al'umma ce wannan? Da sahabbai muke koyi kuwa? To, wannan shine matsalar da ake ciki. Abdama'ir, wato zukata gaba ɗaya sun yi muni, sai wanda Allah ya kiyaye. Dama idan ce a raba goro, shi tukunna mai raba lokacin da aka zo masa tire zaka ga yayi haka tukunna kafin ya fara zagayawa. Sai ya sa sau biyu tukunna kusan aljihunsa ya cika, sai rinka biya na babu. Can an jima sai a yi wawa da yara, su kuma yara dama 'ya'yan mu da muke ɓoye wanne. Su kuma suna jira ya yi wata gurin su, yana zuwa sai su ture tire ɗin. Kawai kana daga zaune ka ce yara sun yi wawa. Ba 'ya'yanka ba ce. Saboda haka al'ummar da aka wayi gari, za ga mutane sau da yawa mun sha zuwa gurare abu ne a Saudiya. Haka mun sha zuwa gurare da yawa, akwai mutumin da yawancin za a yi wani function lokacin da muke Malaysia, to sai ya gayyace ni mun tafi da shi. To, abin da nake lura yawanci idan an zo ɗaukan abu, za ga guri a cike, amma kawai idan aka zo, kawai sai mutum ya ɗau ɗaya. Kawai shi, kamar yana tsoron abun wallahi, sai kawai sai ya ɗau ɗaya, sai a wuce, wancan ma ya ɗau ɗaya. Kawai shi kenan. Sai ga kamar mutane abun da ya kawo su, kamar su ba su da ciki ne, a'a, ya ne, ko abin kawai zuciyansu shine kawai ka ɗau ɗaya shine normal abu. Abu ne ga sunan misali an kawo ma dibino, ga Sunan a kan tire, amma duk jama'an nan ake so a samu, sai aka fara da ni. Kaga idan ni haka, kaga bai da za a iya je gurin wancan, don in ni na yi haka, wannan shi ma ya yi. To shi sai kaga na baya yana ƙoƙarin bari ya taso ya je. Don ya tabbata ba zai iso shi ba. Na tabbata abu ne an kila Allah ya ji kansa, shi wannan wanda muke tare, Allah ya masa rasuwa a Malaysia. Abu ne mun je an ajiye abinci a irin kai za ka yi sabin kanka, bufe ne kawai, ga suna a jejjere haka nan. So muka ga je da abu ne ya ce mai akwai wanda muke zaune da su a unguwa ɗaya, sai ce a ya kamata mu gayyato. Sai to duk sai muka gayyato 'yan Najeriya wanda muke zaune da su. To dama layi za a yi, an yi layi kawai haka, ka ɗauka ka je ka zauna, ga guraren zama nan haka, an yi layi wajen ɗiban abinci. Wani matashi yana gaba haka, da ya je yana isowa gurin naman kaza, ya ɗauka, ya ɗauka, ya ɗauka, maimakon kawai ya ɗau ɗaya ya wuce. Su a ɗabi'ansu shine in ka ɗau ɗaya, ka ɗau wannan, ka ɗau wannan, ka ɗau wannan, shikenan sai ka je ka zauna. Idan kowa ya ɗauka ya zauna, ana cikin ci, watakila har ka cinye naka, kai kana da buƙatan ƙari, sai ka sake tashi kawai, sai ka je sai ka sake ɗauka, sai ka zo ka zauna. Amma lokacin da aka shigo jama'a suke layi, ga ɗumbin jama'a a bayanka don ka riga isowa gurin, sai ka ɗauka, ka sake ɗauka, ka sake, ha, to ya kake ɗauka na mutum biyar bayan ga ɗumbin jama'a a bayanka? Wallahi kawai sai ya taɓa ni. Sheikh Tahir, lokacin Sheikh Tahir yake cewa, Sheikh Tahir, what happens? Yana mamaki, it's not normal. Ba no, ba wannan ba wani irin abu ne wannan. Wani irin abu ne wannan? Yace zai iya cinyewa ne? Nace wannan ita ce ɗabi'a ko ina mutum ya samu kansa in bai yi sa'a ba, sai ga kawai ya zama haka. Shi idan ka kalli rayuwarmu za ka ga cewa al'umma ce da ci gabanta yana da wuya, ba don Allah subhanahu wata'ala ya sauke rahamarsa a kanmu ba, da tuntuni mun wargaza Najeriya. Tuntuni da mun wargaza Najeriya kaca-kaca da ɗabi'unmu kawai. Amma Allah subhanahu wata'ala ya sauke rahamarsa a kanmu ta inda baka tsammani. Haka in duk abun da ake ji da shi, Allah yana haƙuri da mu. Kuma alhamdulillah Allah ya yi akwai bayin Allah masu addu'o'i, akwai yawan jama'a, shi yasa yawan jama'a rahama ce, musamman an yi sa akwai wanda Allah ya shiryar da su, wasu na karatun Qur'ani, wasu na addu'o'i da sauransu. Ko da su ƴan ƙalilan ne, zai ga Allah ya zaunar da ku cikin nutsuwa dalilin addu'o'in da suke yi. Kuna ta cin alfarmarsu suna ta addu'a. Amma in ba haka ba, ɗabi'unmu sun kai su rusa wannan ƙasar. Duk wanda yake shirin gyara, to ana neman a gama da shi. So da kawai ya taka mutane birki. Ya taka mutane birki akan wani abu wanda ba na halal ba suke so. Wannan shine da ake cikin damuwa abuna a abinci kadai mutane sai su zama wasu iri. Kina je gurin walima ya sa koyi biyar a aljihu. Ya aka yi? Wallahi zan kai gida ne. Wanda suke nan fa su sun zo. Mutanen gida ka ai ba su gani ba, ko ba su zo gurin ba. To waɗannan kuma sun zo gashi suna gani, kai kuma ka sa a aljihunka za ka kai gida saboda me? Wanda yake nan kuma fa ya kamata shi ya ci. Na gida kuma ai ya kamata ya ci abincinsa a gida. To kawai kansa sai iya wanda suke tare da shi a gida su zai kaiwa.
Yadda ya faɗa, in ba su ma na gidan yaudara ba ne, don wani idan ya baro nan a tsakiya zai cinye kayansa. In ya je gidan, kafin ya shiga cikin gida, daga zaure, wani har matansa ruwa yake musu, daga zaure zai cinye. To wannan shine a matsaloli. In banda a Najeriya, a ina ne za a wayi gari mutum da la'asar ya gama cin kasuwa ko kusan magariba ya kira mai tsire ya ci shi ɗaya? Akwai 'ya'ya fa gidansa, akwai 'ya'ya, akwai mata. Dama shi ma mai tsiren ya sani kullum yana zagayowa ta gurin, a yanka masa na kaza, shi kaɗai ya cinye kawai sai tafi gida haka. Sai ɗan Najeriya farin mutum ba zai taɓa yi wa matarsa da 'ya'yansa haka har abada, zai wuya. Haba, wani irin mugunta ne. To wannan ɗabi'ar ita ce a jikinmu sosai, wadda kowa yana iya kowa abu ne, kowa irin haka yake. To in dama'ir ba su gyaru ba, to abubuwan mu sai a hankali, al'umma ba za ta ci gaba ba. Sai dai da ke Allah subhanahu wata'ala cikin rahamarsa yana ƙara tunkuɗo mana arziki ta inda ba ma tsammani. Yawa, mukan kyautata zato ga bayin Allah da suke addu'o'i da sauransu, kuma Allah subhanahu wata'ala rahimun. Yawa, to alhamdulillah. Yace innaha ummatun zalilatun, innaha ummatun zalilatun da'ifatun khasiratun maghlubatun mutaakhiratun. Duk al'umma da ta wayi gari mai raunin cikinta ba zai iya karɓan haƙƙinsa daga mai ƙarfin gurinta ba, to wani al'umma ce zalilatun, ƙasƙantacciya, da'ifatun, mai raunin gaske. Shi yasa duk matsalar da ya faru a cikin al'umma ba za ta iya magance shi ba, ba za ta iya magance shi ba, saboda asali adalci yayi karanci, adalci yayi karanci. A wasu mutane sun je sun yi fashi da makami a wani banki a Saudiya a shekarun baya. Gani suke kawai za su tsira. Mutum bakwai 'yan Najeriya ne gaba ɗaya. Sun yi fashi da makami, sun ɗauka Najeriya ne, suka gudu. Ina dukkansu aka kama su. Ai zai wuya mutum ya yi ta'addanci a ce wai an yi kwana 3 ana neman sa. Haba, ko rami ya shiga, a ce in yi ta'addancin sai ya koma ƙasa ko insha Allah za a gane shi, in dai a Saudiya yake ko Malaysia ko wasu ƙasashe da yawa, ƙasashen duniya haka suke. Ko ina mutum ba zai ta'addanci da abunan ɗinsa ba. To amma mu nan ta'addanci zai yi ko ta ina, komin matsayin wanda aka kashe, an ce an rasa wanda suka kashe, shikenan an tafi, sai an je gaban Allah. Saboda me? Saboda babu cikakken adalci a ƙasa. Idan akwai adalci ba zai yiwu ba. Mafi yawa ba mu da adalci a rayuwarmu, mafi yawan mu gaba ɗaya. Wani mutum yana kiwon tumaki a jeji, Balarabe, lokacin Umar bin Abdulaziz rahimahullah, Amirul Mu'minin Umar bin Abdulaziz, yana daga cikin tabi'ai. Yana kiwon dabbobinsa a can jeji, kawai sai ga kura ta zo ta wabci ɗaya. Ya ce wallahi Umar baya kan mulki. Ya ce wallahi Umar baya kan mulki. Kura ta ɗau tinkiyata, wallahi Umar baya kan mulki. Lokacin ba waya, ba wannan social media, wane ya rasu nan da nan an ba da labari. To lokacin babu irin wannan. Shi a can ƙauye yake a jeji yana kiwo, amma da ya ga kura ta ɗau ɗan dabbarsa, ya ce wallahi Umar baya kan mulki. Ya ka ba shi labari. Bayan kwanaki ya shigo gari yake cewa a Umar bin Abdulaziz ai Allah ya masa rasuwa rana kaza. Sai ya tabbatar cewa ran da aka ɗau kuransa ba Umar bin Abdulaziz baya kan mulki, ya riga ya rasu. Saboda me? Saboda in akwai adalci, tsayayyen adalci tsakanin shugaba da talakawa, a ina ba Allah shi ne yake kawo security, shi yake kawo aminci, shi yake kawo Dukkan nutsuwa da kwanciyar hankali Allah subhanahu wataala shi yake kawo su. Amma yakan kawo su ne a lokacin da ya jarrabe ku, yake ganin kuna nan kun tsaya da adalci, kun tsaya da komai, shikenan shikenan falillahi. Amma in an ce ɗabi'u mutane gaba ɗaya wanda suke zaune kawai kowa yana zaune ne yana ta tunanin yadda zai abun nan, sai a hankali. To shi yasa lokacin da al'umma ta waye gari haka, innaha ummatun zalilatu, ita ce lalle wannan al'umma ce kaskantacciya, da'ifatun, mai rauni, ba inda za ta iya wani abu katakus, khasiratun, wato asararriyar al'umma kenan, maglubatun, wacce kullun in za a ja da ita maglubatun, za a rinjaye ta, mutaakhiratun, kullun yar ci ma baya ne, ba za ta zamanto mai ci gaba. Waja'a an Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah, ya ce bayani ya zo daga Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah da bai ambaci masdarin ba. Yace inna Allaha yuqimu ad-dawlata al-adila wa in kanat kafira. Allah yakan tsaye da daula mai adalci ko da kuwa mutanen daular kafirai ne, ko da kafirai ne mutanen ƙasa, amma sun tsaye da adalci, to Allah zai tsaye da ita, tattalin arzikinta da kasuwancinta da securitinta da stabilitinta da sauransu duk zai tabbata. Wala yuqimu ad-dawlata adh-dhalima wa in kanat muslima. Allah baya barin daula ta zama to tsayayya cikin nutsuwa, cikin kwanciyar hankali, in dai babu adalci, daula ce wadda zalunci yayi katutu, to Allah ba zai bar ta tsayayya, tattalin arzikin ta bunƙasa, sannan kuma a samu cikakken security, stability, tranquility, aza abubuwa duka ba zai yiwu ba, ba zai yiwu ba in dai har al'umma ce, daula ce zalima, ko da musulmai ne kuwa mutanen ƙasar, ko da musulmai ne. In daula adila ce kuma ko da kafirai ne mutanen ƙasar, za a samu nutsuwa, ba za a samu tashin tashina da yawa ko a rasa yadda za a yi a shiga cikin abubuwa da yawa. Ya ce walillahi darul qa'il, wanda yake wannan magana din, ma'ana Allah subhanahu wata'ala ya ji kan wani mai wanda ya ce innamal umamul akhlaqu ma baqiyat fa inhum dhahabat akhlaquhum dhahab. Sani cewa al'umomi, wanzuwar al'umomi shine kawai ɗabi'u kyawawa in sun tabbata. Wanzuwar al'ummomi shine wanzuwar ɗabi'u kyawawa in sun tabbata. Fa in humu zahabat, in ku ɗabi'u kyawawa suka tafi, fa in humu zahabat akhlaquhum to zahabu. Idan har ɗabi'unsu kyawawa suka tafi, to sunan wannan al'umma kawai ta tafi, su ma tafiya za su. Don ko suna raye kawai shi ma baya ne zai kewaye su. Don haka ake buƙatar kyawawan ɗabi'u, ba haɗama, ba ha'inci. Wani za ka ga mutum ko sisin kwabo ne canjinka, shi burinsa kawai ya baka canji. Amma yanzu ko ka je ko gidajen mai ko kuma wasu gurare inda kawai wasu 'yan kuɗi haka za su saura da gangan nerorin Najeriya, an ce ₦10 ne kawai sai mutum ba sai ya ce maka ma wai kana da canjin ₦10 ba, shikenan kawai ya zama shikenan ya wuce. Amma za ka ga shaguna da yawa a ƙasashe da wuya a ce ma ba canji, komin sisin kwabo da wuya mai shago ya ce ma ba canji. Akan daga ya ga kawai ba canji yakan haƙura da wannan cinikin, so da canjin kar ka bar masa shi. Da yawa za ka kaje shago kawai ka ba canji kawai shi kenan sai ya haƙura da wannan ciniki, baya son matsala. Amma mu yanzu kawai ga canji ₦20, a naira goma sha kaza, naira kaza, kawai sai mutum ya yi shiru kawai. Ka bani ne, na baka ne, a ba a sani ba kawai. Kai ma ka sani kawai sai ka tafi kawai. A gaba in kai ma ya same ka shi ma ya tafi. Gaba ɗaya kawai ba wanda ke tuna haƙƙin wani a kansa sai ‘yan ƙalilan cikin mutane. Yanzu idan ya tafi in ban gan shi ba gobe, to wa'innan kuɗin ya zan yi da su? In mun je gaban Allah ya za a yi, da me zan biya shi? Da lada fa, da lada za ka biya shi ba. Ranar da rabin lada ma ba a son a bayar. Ranar za a ɗabi lada a bayar. Ladan ₦1,000, ladan ₦500. Ka san ya yake? To, wa'innan abubuwa Ɗabi'u da kyau abin rashin wankuwar zuciya shine matsalar mu. Yace alamatu husnul khuluq, alamomi na kyawawan ɗabi'u, abin da yake nuna akwai alamar kyakkyawan ɗabi'a ga mutum ko ga mutane shine su ne abin da ya lissafa nan. Yace li makarimil akhlaqi dala'il yu'rafu biha al-mar. Ɗabi'u masu daraja suna da dalilai waɗanda ake gane mutum da su. Bi annahu husnul khuluq, cewa wannan mutumin gaskiya yana da kyakkyawan ɗabi'a. Yantazimuha an yuhibba al-muslimu li ikhwanihi ma yuhibbu li nafsihi. Wato yana daga cikin ƙashin bayan tsarin su, mutum musulmi ya zamanto yana so wa kansa, yana so wa ƴan uwansa abin da yake so wa kansa. Yanzu misali, idan aka kawo abin da muka ba da misali ɗazu, aka kawo wani abu a nan za a raba. Yanzu idan na yi haka na ɗiba, ina so ƴan uwana abin da nake so kaina, ba na ɗiba ba ne don na ci. To wancan fa kar ya ci, wancan ma kar ya ci, wancan ma kar, duk wanda kaga yayi wawa to banda kansa ba wanda yake so. Duk wanda kaga yayi wawa, ma'ana kar wancan ya ɗauka, kar wancan ya ɗauka, kar wancan ya ɗauka, ni ne kaɗai nake son ɗauka. To idan muka taru gaba ɗayan mu muka yi wawa, dukkan mu ba mu yi wa kanmu adalci. Ni ba na so maka, kai ba ka so mun, shi ma baya so wannan, wannan ma baya so wannan. Don haka sai mu yi gware, sai mu yi wawa, ƙarshen ta sai mu zubar da tire ɗin, sai abun ya zama ya ɗebi ƙasa gaba ɗaya. Ba ka gani a ɗabi'un mu nan? Kawai da aka ce almajiri, sai wancan to a guje, wancan ma to a guje, wancan ma to a guje, kawai sai a ture yaron da yake riƙe da tuwon, shikenan kawai sai tuwon ya zube a ƙasa, kawai sai wannan ya ja ƙasa, wannan ya ja ƙasa, shikenan. Sai ka ji wani yana kwaɗa wani kwano. Shikenan magana ta ƙare. Haka ne aka ce su wane da wane da wane su ne masu kason kuɗin local government, shi ma haka ne. Su wane da wane su ne masu kason kuɗin jiha, su wane da wane su ne masu kason kuɗin ƙasa, duka gaba ɗaya in ba wanda Allah ya kiyaye ba. To yadda almajiri aka kira sunan suka kai rididididi da aka yi kaza ɗina, to yawanci gurin kason kuɗin talakawa a kowane ɓangare yawanci abin da ke faruwa kenan. Wane haƙƙinsa ne kaza, eh a bashi. Wane haƙƙinsa ne kaza, eh a bashi. Wane yayi kaza shi ma a bashi, eh a bashi. Wane ya cancanci kaza a bashi, eh a bashi. Shikenan ya bayar. Amma kawai kai kar ka samu, kai ma kar ka samu, kai ma kar ka samu, ni kuma in samu. Kai ma a zuciyarka shi ma ni din kar na samu, wancan ma kar ya samu, kai ka samu. Kai ma ya za a yi kowa zuciyarsa haka ce kuma mu zauna lafiya? Ba zai yiwu ba. Zuciyata shine kar ku samu, zuciyarku shine kar na samu. A kowa yana jin cewa shi kadai, to shi yasa abun ba zai yiwu ba. Wa yakrahu lahum ma yakrahu li nafsi. Mutum ya ki wa ƴan uwansa abin da yake ki wa kansa. In dai ka san abu kaza ba kyau, ba ka son ya same ka, me yasa zaka yarda ya samu ɗan uwanka? In dai ka san abu kaza ya cancanta kai ka same shi, to me yasa karwa ne kuma ya samu? Me yasa? Me yasa zaka kai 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 kadai kawai? To a qala Yusuf bin Asbat, ya ce Yusuf bin Asbat yake cewa alamatu husnul khulq ashru khisal, alamomin kyawawan ɗabi'u. Wancan shi yana ganin alaman kyawawan ɗabi'u babban kawai shine a ce ka so wa ɗan uwanka abin da yake so, abin da kake so wa kanka, kuma ka ƙi abin da kake ƙi, abin da kake ƙin ya same ka ya zama baka son ya samu ɗan uwanka, abin da kake so ka samu ya zama kana son ɗan uwanka ya samu. Shikenan, wannan shine abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya dasa a zukatan sahabbai. Shine za ka ga an kawo miya da nama da sauransu, sai mutum ya ce kai, amma wani ya fi ni cancanta, ya fi ni sha'awan wannan abu, amma da wani ya kai wa mana, shi ma wani an kai masa, ya ce kai, amma wannan abu da wani aka kai wa mana. Miya da nama ya zagaye gida biyar, ya dawo gidan farko a tsakanin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Mutum uku sun rasu saboda kishirwa. Wannan yana cikin tsananin kishirwa, ga rauni ga jinya a gurin yaƙi.
Yana cewa ɗan uwansa kawo mun ruwa, ana kawo ruwan sai wani daga hango ruwan kawai saboda kishirwa da take damunsa yayi ƙara, sai wani ce kai wuce masa da shi ya fi ni jin kishirwa. Shi ma an doshe shi, sai wani can ma ya hango shi ma yayi ƙara, sai wannan ma ce kai miƙa wancan ya fi ni jin kishirwa, kafin a je gun wancan ya rasu, kafin a dawo gun wannan ya rasu, kafin a dawo gun wannan ya rasu. Tsabar yadda da kawai ka so wa ɗan uwanka abin da kake so wa kanka. Amma lokacin da aka ce kawai a ba wani kawai ni kawai, banda kai, banda kai, banda kai, kai ma kuma haka kake ji a ranka, wancan ma kake ji a ransa, a kullum an rinka karo kenan, ba za a zauna lafiya ba. To ɗabi'u masu kyau ya ce sun taru, alamominsu sun taru a cikin wannan abubuwa guda 10. Ya ce na farko, ƙillatul khilaf, ƙarancin yawan saɓani da mutane, ƙarancin yawan saɓawa da mutane. Duk wanda ya zamanto shi ya saba da wancan, ya saba da wancan, baya da wancan, baya, wannan ba kyakkyawan ɗabi'a ba. So da ka a samu ƙarancin rashin saɓawa da mutane. Kullum ka zamanto wanda ya zauna da kai yana sha'awar ya ci gaba da zama da kai. Kar ka zamanto duk wanda ya zauna da kai Allah Allah yake ku rabu, wannan ba daidai ba. Kar ka zamanto ana mamaki ce kai wani ya iya zama da shi, duk anguwan nan ba ma magana da shi, wancan ma ce kai ba ma magana da shi, ina wani rufa mun asiri kar in gan shi. Qillatul khilaf, dole wata za a samu saɓani ko kuma wani ko don hasada ma wani ya ce baya kula ka ko wani abu, amma a samu karanci. To kai iya ƙoƙarin ka cewa eh mutane kana tare da su lafiya, a an zo jami'a a ɗaki kuke, ɗaki ɗaya kuke da wane, ku zauna lafiya. Ka lura da ka yi studying yan ɗakin ku. Idan ka lura wane yana cikin ɗaki, shi in dai ya shiga ya fi buƙatar kashe wuta. To idan ka shigo, ka shigo a hankali. Akwai wanda shi kuma baya son a turo ƙofa ta irin girr ɗin nan. Akwai wanda shi kuma in ka shigo kar kai ta jan takalmin ka fafas fafas fafas. Amma wani yadda ka san taɓaɓɓe, idan ya zo dukkan ku sai ya rikita ku. Yana shigowa da ma daga waje yana waya, eh na je na duk mai bacci sai ya farka. Kuma idan ya zo ƙofar kawai da kafa zai turo ta, wai ɗakin su ne, wai shi ma ya biya kuɗi ya shigo. Kawai shi ma kawai da kafa zai turo ƙofar kawai sai ta budu dukkan ku gaba ɗaya, sai ku ji in mata ne kuke idon ku biyu duk sai kun razana kun yi shiru. Wai ɗan jami'a shi gadaransa shi ma wai kuɗi ya biya. Ba malam. In kana neman mutane masu wauta, shine wanda zai rinka ma gadara da cewa kuɗi na biya. In ka neman soko ka samu wannan. Ba wani mutum wata shekara an je aikin hajji, yana ta magana yana alfahari, an yi shiru. Irin mutane wanda suka saba alfahari, an yi shiru kaza kaza, har rashin kunyansa yana so ya taɓa mutane. Na ce masa kai wallahi in ka sake abu nan ni zan kai ka gurin da za su sa ka sai an ɗau tamfirin ɗinka, kuma ko duniya ka mallaka wallahi ba kai saka sake shigowa Saudiya ba, ba za ka sake shigowa Saudiya ba. Ina da wannan dama, ina da wannan dama. An mutane ka baka san a cikin suwa kake ba, baka san waye wancan ba, kana ta wani alfahari yana cikin maganganunsa da kuɗi na to kai da kuɗin ka ne. Duk wanda kaje yana cewa kuɗinsa kaza, kuɗinsa kaza, kana magana da kuɗin ka taho, ni bacci nake aka bugo mu waya kusan 12 aka ce don Allah muna so ka zo za ka shiga technical committee. Na ce ba zan shiga ba. Aka ce don sai da mutum ya yi sau uku gidanmu yana neman in shiga cikin wannan abu. To da ni da kai da kuɗin ka zo, ni kuma nema na ake ina cewa ba zan yi ba har aka zo na zo. Sannan ina da damar da a Saudiya in wallahi in na kai ka kai da sake zuwa Saudiya kukan kun yi bankwana, ni din ne kuma zan ma abuna. Ina da gurin da an yadda da ni a wannan biladul haramaini ɗin nan inda Makka take. Ka san wannan ne? To amma mutane sai ga duk wanda kaje yana ma alfahari, a da kuɗi na na zo da mai, bai san me duniya ba. Ka san me duniya ba. Kana alfahari da kuɗi, yau aka sai ka ga wani ya tura ƙofa, wai shi ma ya biya kuɗi. Ka biya kuɗi sai me? Nawa ka biya? Duk inda za ka je ka daina mutane alfahari da kuɗi. Yawwa.
Innamal fata man yaqulu ha ana za, amma a me? A ɓangaren daraja, a ɓangaren mutunci, a ɓangaren kaza. Amma abun duniya wani abu ne temporary abu, ba alfahari da shi. Kuma duk abin da kake jin kana da shi, jira a faɗa, ba ka za ka tsaya kana faɗa ba. A ran da ka wayi gari kai kake yaba kanka, tukunna baka zama ba. Baka zama ba tukunna. Kai ne kake faɗan ka da kuɗin ka zo, a tukunna baka zama ba. Kai ne kake faɗan kana da ilimi, tukunna baka yi ba. Kai ne kake faɗan kai ne wani, a'a ba. Wanda ya kai shine wanda zai wuce a ce wancan shine wani. Haka ɗabi'u masu kyau suna da muhimmanci. Kana tafiya kana alfahari, eh, ni ma kuɗi na ne kawai, a'a, na yi registration, to sai me? To irin wa'innan abubuwan, kyawawan ɗabi'u suna da kyau. Shine qillatul khilaf. In kuna zaune a hostel, kana zaune a ɗaki da mutane, kowa ya san cewa kai, ni baɗi ma wallahi a ɗaki guda nake son zauna da wani. Kai, da Allah, da Allah kar ka yi registration sai na zo wallahi, in na ɗan samu kuɗi da Allah ɗaki ɗaya nake son zauna. Amma kawai mutum yana Allah Allah, ya je ya fi sau 10 gurin hostel officer yana cewa don Allah a canja mana ɗaki. Wani ya ƙaura masallaci dalilin musifar wani a ɗaki. Ya ƙaura masallaci, masallaci ya gwammace masa kawai ya kwana a masallaci, da safe kawai zai ɗan yi abin da zai lokacin da ba kowa, ya ɗan yi wanka ya shirya kawai ya fita, su wane ba sa nan saboda fitina. Wannan ba daidai ba ne. Saboda haka ana buƙatar illatul khilaf. Duk wanda kaga baya saɓani da jama'a da yawa, wannan yana daga cikin kyawawan ɗabi'a. Sannan husnul insaf, kyakkyawan yin adalci wa mutane. Ka, amma wani ya mun ba daidai ba. To sai ka tuna cewa a, amma kuma rannan fa shi biya ma photocopy fa da kai. Gaskiya wani bai mun daidai ba yau. Amma kuma rannan kuma shi ya je yiwo mama da za ka yi kaza, shi da baka da lafiya fa ya je ya gaishe ka. Rannan shi ya je ma ya siyo ma magani. Kuɗinka ne kai ka bashi, amma shi ya je ya siyo. To wannan abun sai ya wanke wani abu kuma na kuskurensa yanzu mana. Amma ba kawai in yi kuskure shikenan sai a manta alherinsa. Ko wani husnul insaf yana da kyau. Kai, an ce maka wane kaza kaza kaza, ka ce kai, anya wane zai yi haka? Anya wane zai yi haka? Ni dai da nake ganin wane ina ga ba zai yi haka ba gaskiya. Kai, ni wannan magana gaskiya ni ku daina mun ita. Kawai ni ina ga wane ba zai yi haka ba. Husnul insaf kenan. Amma ya za yi mutum ya karanta ma Qur'ani, ya fassara Qur'ani, amma zuwa ce maka shi kaza ne, shikenan kawai ka yadda. Duk ka rusa wannan karanta Qur'ani da fassara Qur'ani da jan ka sallah da zama da kai da waye, duk ka rusa shi lokaci ɗaya. Haba, ci kai. Amma wani ba muna zama da shi a masallaci ba, shi yake karantar da mu Qur'ani. A wani sa'i yana ƙarar da mu kaza, a shi yake mana darasi lokaci kaza. Duk wannan lokacinsa da ya bayar din yake to kuma yau kawai a ce kaza. Husnul insaf, kai husnul insaf. Ko ɗanka ne, ko matarka ne, ko mahaifinka ne. Mahaifinka yau ya yi wasu abubuwa, to amma waye haife ka? Waye sanadin zuwanka duniya? Waye kaza ɗinka? Don ya matsawa, don ya maka kaza, don ya ƙwace kaza, don ya ce kaza, don ya ɗau kuɗinka ya yi amfani da shi, waye kawo ka duniya? Husnul insaf, ka yi insafi, ka masa adalci. Alkhairi mutum ya wanke kuskurensa. To irin waɗannan abubuwan mun rasa shi. Kawai al'umma a yau jira suke a ce wane kaza ne, shikenan su ɗorar. Al'umma wane kana zaune da shi amma jira kake ya ma laifi ya zama mutumin banza. Kai ka ce za mu ɗau mutum mu turmusa shi a wuta ma da ƙarfi. Da Allah ya bar wutan nan a hannun mutane da ka yi mamaki. Duk sallolinka wallahi wani sai ya saka. Allah wani sai ya saka wuta. Ga ka da ibada, ga ka da sallah, ga ka da karatun Qur'ani, amma wallahi wani sai ya jefa ka ciki. A taru a ɗauko ka. Yana jefa ka guduwa zai. Amma ina, Allah ya bar wuta bisa adalci, shine zai shigar da wanda ya ga dama bisa adalcinsa. Yasa zaka ga mutane a abubuwa. Saboda haka, insha Allah na uku za mu abu nan, za mu gan shi insha Allah. Minti 5 ya cika ba? Yawwa. Insha Allah za mu tashi na uku. Insha Allah muna raye lokaci na gaba. Wallahu ta'ala a'lam. Ta wayannan alamomi guda 10 gaba ɗaya, insha Allah za mu jera su insha Allah a darasi na gaba, daga na ɗayan har zuwa na ƙarshen su insha Allah ta'ala. Muna fata Allah ya samu dace.
Don haka muna buƙatar kyawawan ɗabi'u a rayuwa da kuma yin abun da ya dace. Allah samu dace. Wallahu ta'ala a'lam. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم استر عوراتنا وآمن روعاتنا. اللهم استر عوراتنا وآمن روعاتنا وأصلح أئمتنا وولاة أمورنا، وبارك لنا يا رب العالمين في أمورنا، إنك على كل شيء قدير وبالإجابة جدير يا ذا الجلال والإكرام. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم اغفر لنا ولآبائنا وأمهاتنا وأجدادنا وجداتنا واجمعنا وإياهم في جنة الفردوس. اللهم أصلح لنا أزواجنا وذرياتنا واجعلهم قرة عين لنا في الدنيا والآخرة. وسبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك.